Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku
Tarkashi, shin da gaske ne shahararren fitaccen mawaƙin Najeriya na 'yan siyasa, wato dai mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, ya yi sabuwar waƙa mai taken Tchiani Mai Bakin Kare, ko dai masu saurare bai yi wannan waƙa ba? Masu saurare, sai ku gyara zama dai tare da biyan mu ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin masu saurare idan har ya waƙan masu saurare a halin yanzu dai za mu sa muku waƙar ku ji har ƙarshe, ku ji kalar wato dai zafafan kalamai tare kuma da wato dai fa kalaman cin mutunci da ya yi wa shugaban ƙasar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Idan kuma masu saurare har bai waƙar ba, masu saurare, to lallai fa a halin yanzu za mu sa muku wani kalan bidiyo na shi wanda masu saurare a halin yanzu za ku ji yadda yake yin wato dai fa zafafan kalamai zuwa ga shugaban ƙasar Nijar Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Masu saurare, amma kafin nan za mu so in ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko wannan tashar mai albarka da ku yi mana subscribing tare da danna mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. Ga dai ci gaban rahotannin. Tabbas masu saurare, a halin yanzu dai batun gaskiya kan cewar mawaƙin 'yan siyasa wato dai Dauda Kahutu Rarara ya yi sabuwar waƙa mai sunan Tchiani Mai Bakin Kare. Lallai masu saurare, wannan fa al'amari ne da ba gaskiya ba. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba dai, a cikin zafafan kalaman da ya yi kan cewa wato lallai zai yi waƙa sabuwa mai bakin Tchiani Mai Bakin Kare. Masu saurare, wasu suna ganin cewa ƙarya ne, wasu kuma suna ganin cewa zai iya yi. Domin tabbas masu saurare, in ba ku manta ba, a cikin nashi kalaman ya bayyana cewa ya ba wa shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdurrahman Tchiani kwana 20 rak ko ya sauka daga kan kujerar mulkin ƙasar jamhuriyar Nijar, ko kuma dai wato dai fara masa zafafan kalamai a cikin wato dai bidiyon nashi na waƙar da zai yi na cin mutunci da rashin mutunci wa Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani. Amma masu saurare, tabbas wannan waƙa fa a halin yanzu bai yi ta ba, domin tabbas masu saurare har yanzu dai kwanakin ba su cika ba. Masu saurare, amma abin mamaki a nan gurin, shin masu saurare, wato dai shugaban ƙasar wato dai Najeriya ma yayi wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba, wato dai shugaban ƙungiyar ECOWAS CEDEAO, kan cewa lallai ilalla a miƙa mulki ga Muhammadu Bazoum, ko kuma ko dai a sake shi, ko kuma dai a wato dai a yaƙi Nijar. Ba masu saurare, sai gashi har halin yanzu dai masu saurare shi da kansa ne masu saurare sai da ta kawo yayi gaji har ya haƙura ya san cewa an fi ƙarfinsa. Hakan ne ma ya jawo wato dai ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ECOWAS CEDEAO, sai kuma wato dai sabuwar ƙungiyarsa ta iya Sahel. Masu saurare, da ƙarshe dai bari mu san muku ɗan kaɗan daga cikin bidiyon mawaƙin wato dai da Kahutu Rarara, ku ji yadda ke bayyana zafafan kalamai zuwa ga Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani game da yadda al'amuran yake. Masu saurare, yanzu dai ga mawaƙi Rarara, ku ji abin da ke bayyanawa.
Wallahi na rantse, to wai mutumin da tun da fa yake nafi da mutanen nan fa, ni aka ce shi fa yana cikin banɗaki a kulle. Tun fara yana kira, to ya za a yi kenan?
Kamar Idan za a yi zaɓe, me kake tunanin zai faru, misali kai a fahimtar ka?
Ya za a yi A haba, haba da Allah, haba da Allah. Ai me aka ce, a ido ba mudu ba, amma ya san kima. Kai yanzu na gaya maka, yanzu ko takalmin Bazoum aka aje, na rantse da Allah takalmin Bazoum sai ya karta ni. Wallahi na rantse da Allah, in dai ba gindin akwatunan za a sa bindigogi ba, wallahi takalmin Bazoum, a ce wannan takalmin Bazoum ne zai takara ta ni, wallahi tallahi sai ya karta ni.